To matasa gaskiya suna samun wannan matsalolin saboda su ne masu rinjaye a kasan masu zaɓe da kuma masu fita kamfen. To in aka zo kuma ba a ɗaukan mutanen da suke wakiltar su, wanda ko su za su ba da misali ko za su kula su. Sai a samu wasu, za a kawo matasan, amma sai kaga wasu shafaffu ne da mai daga wani gun, ba wanda suka yi yaƙin neman zaɓen ba, ba wanda suka taimaka ba. Yawanci ana samun wannan ko a jihohi ko a tarayya. To ina ga damammaki kusan dama matasa sun samu damammaki tun a baya zuwa yanzu. Kuma a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan damar ta kuma faɗaɗa saboda an yi wa tsarin mulkin Najeriya a garan bawul, inda aka ƙara rage shekaru na da mutum zai iya shiga takara a Najeriya. Musamman kamar majalisar tarayya, an dawo da shekarun daga 30 zuwa shekara 25. Haka zalika kuma takarar gwamna ya dawo daga shekara 40 zuwa 35 da shugaban ƙasa. Saboda haka tun kafin nan ma matasa na samun damammaki su shiga cikin tafiya, kuma za ka iya la'akari da yanzu a majalisar tarayya akwai matasa zunzurutu wanda ba su shekara 30 ba, wanda suke riƙe da mukaman 'yan majalisun tarayya a jihohi daban-daban. Akwai wanda ba su kai shekara 30 ba su ma, ko 25, wani zubin 24 ma, wanda suke ko kwamishinoni ko wanda ina ga duka wannan abubuwa ne wanda siyasa ta kawo ci gaba ne da kuma damammaki da matasa suka samu. To babu laifi zan ce, amma dai gaskiya dama akwai ƙalubale. Ƙalubalen shine musamman na kuɗi. Siyasa ta zama kusan dole sai mutum yana da ko ubangida ko yana da maƙudan kuɗi ko kuma ya yi tarin shekaru wanda ake kira experience kenan na gogewar aiki ko sanayya, mutane sun san shi a inda yake. To duk wannan abubuwa ne wanda kusan matasa ba kasafai suka cika samun yawancin waɗannan abubuwan ba. Wannan matsala ce wanda kusan tun fil azal ana magana ta, tun a jamhuriya na biyu muke jin labarin cewa ana cewa wasu sun tura, kusan wasu sun fara cewa kamar haka siyasa take ma, masu wahala daban, wanda suke cin moriyarta daban. To ban ta yiwu haka din ne gaskiya, kuma kowa zai faɗi abinsa iya gwargwadon shi abin da ya gani ko abin da ya fuskanta a rayuwarsa. Ni abin da na sani shine da gaske ne gaskiya mutane da yawa in suka samu damammaki a siyasance, sai kaga kamar sun manta mutanen da suka taimaka suka kawo su inda suka zo, sai su fuskanci wasu. To matasa gaskiya suna samun wannan matsalolin saboda su ne masu rinjaye a kasan masu zaɓe da kuma masu fita kamfen. To in aka zo kuma ba a ɗaukan mutanen da suke wakiltar su, wanda ko su za su ba da misali ko za su kula su. Sai a samu wasu, za a kawo matasan, amma sai kaga wasu shafaffu ne da mai daga wani gun, ba wanda suka yi yaƙin neman zaɓen ba, ba wanda suka taimaka ba. Yawanci ana samun wannan ko a jihohi ko a tarayya. To ai na yi bayani a baya, siyasan ubangida kusan ce shi dai ubangida kusan ko ina, kowane fanni na rayuwa ana samun sa, ko a kasuwa, ko a malanta, ko a koma ina ne, ko a wasanni. Dole sai kana da mutumin da zai saka a gaba ya nuna ma hanya. Wannan shi yasa nake cewa matakan da ake ɗauka na fiddo shugabanni yana da rauni a Najeriya tsakani da Allah. Saboda haka ubangida a matsayin ubangida ba illa ba ne, amma ubangida da zai shige maka gaba ba wanda zai shiga gabanka ba. Wannan shine irin ubangidan da ake so. Ubangidan da zai shige ma gaba, ya tare ma masifa, ya koya ma yanayin aiki, ya tabbatar cewa kai kana da kishin al'umma, shine ubangida. Ba ubangidan da zai shige gabanka ba, in abin kirki zai zo ya tare, in na tsiya zai zo ya dare ya same ku ko ya same ka, ko kuma kawai yana yi dan kan kansa. Wannan shine matsalolin da ake samu. To yawanci da ake ubangidan da ake samu a Najeriya a siyasa, wanda suke sa matasa a gaba, suna sawa ne dan su su samu biyan bukatan kansu. Amma ana samun kalilan wanda suke yi dan al'umma, dan kishin al'umma. To kamar yadda na faɗa, shi ubangida ya zama kusan tilas. Mu yanzu matasa kawai shine dole ubangida shi kansa a yana responding ne in ya ga yadda ake yi masa. In ya san cewa in dai don san ransa ne kowa zai bijire masa, shikenan. Mu yanzu abin da muke kira, muna kiran matasa kuma muna movement mu, muna kawo kanmu.
Muna gangamin kanmu da kanmu, daga jihohinmu zuwa shiyoyinmu zuwa ƙasa baki ɗaya, muna tattaunawa tsakaninmu kuma muna gaya wa kanmu to me muke so ƙasar nan, wace mafita muke so ƙasar nan ta samu, me ajanda ɗin, ina ne manufar, ina muka dosa. Wannan shi muke mai da hankali a kai. In muna da iyayen gidan da muke ganin cewa ra'ayinsu ya zo daidai da namu, za mu sa su a gaba. Muna ganin kamar mutane ne masu son rai, masu kafa zuci, mutane ne masu bala'in son rai da kwaɗayi da san duniya da kuma san kansu. To wannan kam dama za mu dare hanya, ba mu ba su, kowa ya zama sa inda yake.